Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Baƙar Daula, kashi na 69 na marubuciya Amira Adam. Wannan karan ma da kanta ta yi mana wanka ta gyara jikina, bayan haka aka zuba mana abinci na ci kaɗan. Ganin na fara dawowa hayyacina ya sa mutumin ya dube ni ya ce, asalin sunana Malam Bukar, ni cikakken Bahaushe ne gaba da baya kuma cikakken musulmi. Sana'a ta fatauci, kuma yanzu haka ban da aure sakamakon mai ɗakina da ta rasu wata 3 baya da suka wuce. Na auri mata kala-kala suna tafiya saboda har yau ban taɓa haihuwa ba. Ke ma ki ba mu labarin wace ce ke kuma daga ina kike? Ina jin kalamansa na fashe da kuka. A hankali na ce, ni dai a daji nake, a can na haihu na bar jaririna kuma 'yar uwata ce ta kai ni ciki. Kamar yadda na saba jin kukan tsuntsaye da na ƙananan dabbobi, haka na saba yin su a duk lokacin da na gama magana. Har ta kai ta kawo da na buɗe baki sai na fara yin kuka. Waɗannan tsuntsayen kafin na furta magana irin ta mutane. Haka kukan tsuntsaye na koma ina yi, haka muke sake kwana a haka dai muka sake kwana a wannan garin. Washe gari Malam Bukar ya ɗauke ni ya kai ni wajen sarkin garin, aka ɗaura mana aure. A ranar ya ɗora ni a kan jakinsa muka ci gaba da tafiya. Ni dai a biye da shi nake ba tare da na san wajen da za mu ba. Sai da muka shafe lokaci mai tsayi sannan muka ƙarasa cikin garin da a yanzu haka muke zaune ni da shi. Malam Bukar ne ya koyar da ni yadda ake yin cikakkiyar magana ba tare da na saka kowane kukan dabbobi ba. Malam Bukar ne ya juri nemar mini rubutu da tofi a wajen malamai domin gani yake wani abin nawa kamar har da shafar aljanu. Na ɗauki lokaci mai tsayi kafin na dawo cikakkiyar mutum kamar kowa. A wannan lokacin ne ya kwaɗaitar da ni shiga addinin Musulunci, addinin gaskiya. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na karɓi tayinsa muka ci gaba da rayuwa cikin kulawa da girmama juna. Mutumin da ya tsamo ni daga duhun jahilci. Kana tsammanin zan butulce masa na koma halaka? Ko ba wannan ba ma addini na ya hana mace musulma da ta auri wanda ya kasance kafiri. Don haka baka bar bautawa shakundum ba. Batula ba ta rufe baki ba ta ji Kyauta ta katse ta da cewa, kina nufin za ki dakatar da bauta mana a cikin daulata? Ni shakundum alƙawari na ɗauka har ƙarshen duniya ba za a taɓa daina bauta mani ba. Batula za ta yi magana Malam Liman ya katse da cewar, wannan ba faɗanki ba ne, don haka ki ba mu waje. Batula ta gyaɗa mashi kai. Malam Liman ya dubi Kyauta ya ce, ni kuma da ikon Allah ba zan taɓa barin cikin daular nan ba har sai na dakatar da bauta maka. Bi iznillahi sai Allah ya tsamo wannan al'umma daga cikin duhun halakar da suka saka su shekaru masu yawa. Wata dariya Kyauta ta saki mai cike da izgili sai da ta mai isar ta sannan ta ce, ƙofar yaƙata a buɗe take a gare ka, ko kaɗan ba zan hana ka ba. Abin da baka sani ba ko cikin jinsina na jinni tsorona suke yi. Mutum ɗaya ce take iya zuba barbaɗin tarkacenta a kaina, kuma wallahi ita ma a wannan karan ba za ta sha ba. Alƙawari na ɗaukar wa kaina sai na ladabtar da ita da horo mai tsanani. Idan kana buƙatar shawara zan iya baka. Ka rufa kanka asiri ka ja Malam Bukar, matarsa da wannan fitsararren yaron ku tafi. Wannan daula ta ce sama da shekaru masu yawa, idan kuma ba haka ba da hannunka za ka bambance mini tsakanin tsaba da tsakuwa. Zuru Sarki Damina ya cike da mamakin kalamanta. Ciki a kaɗe ya dubi Malam Liman ya ce, Malam, ka dubi darajar sarauniya ka bi umarninta kada ta.
Kada ta hasala ta haifar mana da azaba mai. Da sauri malam ya katse Damuna da cewar, Damuna, ni ba irin zuciyarka gare ni ba, na yadda da Allah ɗaya, kuma wannan da kake gani babu abin da zai taɓa aiwatarwa face abin da Allah ya nufa da ikonsa. Wannan abin Malam ya yi maganar yana nuna Kyauta da yatsansa, ya ci gaba da cewa ba wata sarauniya ba ce, wani tsohon aljani ne da iyalinsa suke neman su yi wasa da hankulanku. Mu kuma tuni Allah ya bankaɗa labulen sirrinsu. Uzuri ɗaya zan yi masa, ko ya bi Allah da manzansa kuma ya fita daga jikinta, ko kuma yanzu na ƙone shi baki ɗaya. A gadarance Kyauta ta miƙe tsaye ta yi taku uku sannan ta furta, tun kafin ka zo duniya mahaifinka ya zo duniya, kakanninka sun zo duniya, na san Allah ko ka manta, na san Allah ko ka manta abin da jikana ya faɗa maka. Wallahi malam ba za ka iya da ni ba, ina sake jaddada maka. Malam ya saki murmushin takaici ya dubi Damuna da ya wuri-wuri saboda firgici ya ce, Damuna, ka sama wa bayin Allah nan muhallin zama, ina buƙatar a bani waje. Sarki Damuna ya amsa a sanyaye yana motsa baki da alama yana son furta magana daga bakinsa. Lura da hakan ya sa malam ya tambaye shi, sunkuyar da kai ƙasa ya ce, Malam, ni kuwa waye Allah nan da na ji kana cewa waɗannan bayinsa ne? Malam ya gyaɗa kai ya furta, kai ma da kake magana shi ne Ubangijinka kuma kai ma bawansa ne tunda shi ya halicce mu gaba ɗaya. Cike da ɗaurewar ƙwaƙwalwa Sarki Damuna ya ci gaba ba don ya gama fahimtar abin da malam ya faɗa ba. Su Malam Bukar suka yi gaba amma Muhammad ya coge. Juyowa Batula ta ce, Muhammad, mu je a bawa malam waje mana. Fuska a murtuke kamar zai yi kuka ya wuce suka tafi. Duk inda Sarki Damuna yake ta sai mutane su bi shi da kallo amma babu halin tankawa. Ba wai suna tsoron tanka masa ba ne, sai dai suna tsoron kada su yi masa ba daidai ba sarauniya ta azabtar da su. Can gidansa na baya ya kai su inda su Kandala suke. Suna shiga suka same su a zaune jigum-jigum da alama suna cikin matsananciyar damuwa. Da Kandala suka fara cin karo da ke zaune a tsakar gida ɗauke da tsohon ciki saboda zafi tana zaune tana shan iska. Ganin Damuna ya sa ta ɗan saki fuskarta don ta san ko babu komai tun da ya zo sa samu sauƙin ƙuncin da suke ciki. Ganin baƙi a bayansa ya sa ta ɗan ja baya tana ƙare musu kallo. Wani ɗaki ya nuna wa Malam Bukar ya ce su zauna a ciki. Har zai juya murya cunkushe da baƙin ciki Muhammad ya ce masa, ka san fa mu musulunci ya tsarkake mu ba ma cakuɗa maza da mata. Ya kamata ni ma ka sama mani ɗaki. Sarki Damuna bai damu da shi ba don ya ɗauki wannan a matsayin baƙar bai ɗauki wannan a matsayin baƙar magana ba tunda wacce Yarima yake gaya masa ta ninka wannan. Abin da yake ba shi mamaki bai wuce wani shakkun Muhammad da ya ɗarsa masa a zuciya ba. Ga wata matsananciyar kunyarsa da yake ji a sanye ya nuna masa wani ƙanƙanin ɗaki ya ce ya zauna a cikinsu kuma su Kandala su haƙura a ɗaki ɗaya. Yana sallamar su ya fita sai ga da mamakinsa yana fita ya samu ungozoma fara tana jiransa. Ganinsa ya sa ta sunkuyar da kai ƙasa ta ce, ranka ya daɗe, tun da dai ƙwai ya fasu a taimaka ‘yanta mini ɗantani daga gidan bayi. Da kamar ba zai saurare ta ba amma haka kawai ya ji zuciyarsa na kwaɗaituwa da son ganin wannan yaron da ya yi rayuwa da shi gida ɗaya amma bai san shi ba. Kenan ya tabbata duk kalaman mai zamani ƙarya yake sharara mini kenan. Yarima ba shi kaɗai ne ɗana ba dama. Ya yi tambayar a tunaninsa a zuci ya yi ta sai da ya ji fara ta ce, tabbas ba shi kaɗai ba ne, ni nawa da ya bayyana kenan amma ba na raba ɗayan biyu, wataƙila a cikin wannan daular a samu wani jinin naka bayan shi.
Gyaɗa mata kai yayi kamar ya ce mata kandala ma cikin sa gare ta, amma sai ya shiru ya ce zan sa a fitar da shi a yau ɗin nan kuma ina buƙatar ganinsa a cikin wannan gidan nawa. Farin ciki fala fuskar Fara ta nufi gida kamar wacce aka yi wa babbar kyauta. Take Sarki Damina ya sa a je sashen bayi a fito da bawa Ɗantani. Duk da dama ko a sashen bayin ba ɓangaren da ake wahala yake ba, sakamakon tun da jimawa Usaina ta nema masa 'yanci. Fitar Sarki Damina Malam ya ɗebi ruwa a cikin wata randa ya ɗaura alwala. Jakar Alkur'aninsa ya ɗauko da har zai buɗe sai kuma ya kalli Yarima a yadda yake haka yake har kawo wannan lokacin. Ƙoƙon da yake kan randar ya ƙarasa ya ɗebo ruwa ya zauna. Duk abin da malam yake yi Kyauta tana ɗaya a kan kujera tana kallon shi banda jijjiga ƙafa babu abin da take yi. Zama ya fara karanto ayoyin tsari waɗanda suke karya sihiri sannan ya karance wasu daga cikin ayoyin Suratul Baƙara. Ya jima yana karatu yana tofa sannan ya miƙe ya nufi wajen da Yarima yake kwance kamar kayan wanki. A daidai kansa ya tsuguna ya yi a'uziya sannan ya dafa kansa yana addu'a. Bayan ya gama ya ɗauki ruwan ya shafa masa a jiki. Take jikinsa ya hau wata iriyar karkarwa kamar mai jin sanyi. Ya daɗe a wannan yanayin sannan jikin nasa ya daina. A hankali ya buɗe idanunsa yana kallon wajen da yake duk da bai fara fahimtar takamaimai abin da yake faruwa da shi ba. Tallafo kansa Malam Liman ya yi ya ɗora masa ruwan. Ruwan tofin cike da jin ƙishirwa ya fara kwankwaɗa sai dai bai daɗe ba ya ƙware ya fara wani irin tari yana amai kamar zai amayar da hanjin cikinsa. Aman baƙi ƙirin yake ga wani irin wari har sai da malam ya ja da baya a galabaice Yarima ya faɗi gefe yana sauke numfashi ko ɗaga idonsa baya iya yi. Tasowa malam ya sake ya tsaya a kansa ya sake shafa masa ruwan tofin a kansa ya sake ɗura masa wani ruwan a baki. Wannan karan ma kakari ya riƙa yi ya wahala yana kakari sannan ya fara wani irin amai kamar an ɗauraye nama. Jikinsa ne ya yi wani irin sanyi kamar wanda aka ciro daga ƙanƙara. Da ƙyar Malam Liman ya janye Yarima gefe ya ɗebi ƙasa ya zuba a kan aman. Ya koma kusa da Yarima ya fara biya addu'o'i yana tofa masa. Sake buɗe idonsa yayi yana kallon malam sai kuma ya yunƙura kamar zai tashi. Da sauri malam ya kwantar da shi yana faɗin yi a hankali ka ji Yarima. Bai Musa masa ba saboda ba shi da ƙwarin da zai iya sarrafa kanshi. Tausayin Yarima ya kama malam dan ya rame sosai ya lalace duk da bai san kamanninsa na baya ba. Yana nan zaune ya ji Kyauta ta fara tafi tana dariya. Ɗagowa malam ya kalle ta bai tanka mata komai bai miƙe har zuwa bakin ƙofa. Wani badakare ya gani ya aike shi can wajen Damina yana son a turo masa Muhammad. Da sauri badakaren ya tafi babu jimawa suka dawo tare. Suna nuna masa Yarima malam ya ce ya ɗauke shi ya tafi da shi wajensu kuma yana buƙatar a yi wa Yarima turaren habbatu sauda. Fitarsu Muhammad ya sa malam ya mayar da hankalinsa a wajen Kyauta da yake zaune ta tsatsare shi da idanu. Ya dube ta cikin shiri ya ce, "Shin ka shirya ne?" Cike da jin kai ta ɗago tana masa wani kallo cikin isa da ƙasaita ta ce, "Kai nake jira." Zuciyar Malam a dake ya tunkari wajen da Kyauta take zaune a uziya da bismillah sannan ya fara karatu. Tun da ya fara karatu Kyauta ta fara galla masa harara bai damu ba ya ci gaba da karatu. Sai da ya fi minti 30 yana yi ba tare da tanka masa ba. A daidai lokacin Muhammad ya shiga da kasko da garin habbatu sauda. Ganin Malam na karatu ya sa ya fara barbaɗa garin a cikin wutar. A wannan karan ma sai da aka jima sannan Kyauta ta fara magana cikin isa da ƙasaita. "Dakata malam mu yi magana." Malam ya fahimci hatsabibin ya fara galabaita amma sai ya ce, "Ai mun gama magana da kai tuntuni." Daga haka ya ci gaba da karatu. Shiru Kyauta ta yi zuwa can ta fara wani numfarfashi tana jijjiga kai. Wata murya daban ya ji Kyauta ta sauya da faɗin, "Malam dan Allah ka dakata ni jikarsa ce." Malam ya tsahirta karatun ya fara, "Me yake tafe da ke?"
A wannan lokacin kakanmu yana cikin wani hali domin kana azabtar da shi, ya kasance mai kafiya da taurin zuciya, don haka ne ma ba za ka gane rauninsa ba. Malam ya ba ta amsa, tun fara karatuna na fahimci rauninsa don na tabbata ayar Allah ba ta faɗuwa ƙasa banza. Yanzu dai me yake tafe da ke kin dakatar da ni? Ta ba shi amsa da sauri, so nake ka tsaya ku fahimci juna. Ba ma son rasa kakanmu don akwai zuri'a mai yawa a ƙarƙashin shi. Malam ya yi murmushi sannan ya ce ita ma wacce ke neman ta gayyara rayuwarta ba ku san da zuri'a a ƙasanta ba ko dai iyakanku kuka sani. Kakanku ba zai taɓa fahimta ta ba tun da na so mu yi maganar ta fahimta da shi a baya. Abu ɗaya nake buƙata daga gare shi, ya fita daga jikin yarinyar nan, idan ba haka ba sai na ƙone shi ƙurmus. Jin hakan ya fusata ta, ta matsa daga wurin take. Take numfarfashi da Kyauta take yi ya dawo. Take numfarfashin ya dawo. Malam kuwa ya ci gaba da yi mata yayyafin karatun Ƙur'ani da ayoyin azaba masu raɗaɗi. Sun ɗauki lokaci mai yawa Shakundum ya furta, ka tsaya malam, ka dakata. Malam ya tsaya da karatun yana sauraron sa, ya ji ya ci gaba da cewa kada ka raba ni da zuri'ata, ka gaya mini me kake buƙata. Malam ya ba shi amsa, ina buƙatar kai da zuri'ar ku ku bar jikin waɗannan bayan Allah. Hatta Yarima na lura kun so kassara rayuwar shi. Shakundum ya ce lalurar Yarima ba laifina ba ne, laifin aminiyata ne, ita ce ta gagara watsar da wasiyar Sarki Musa, ta haɗa tagwayen aljanu suke aiwatar da abin da ya faru a baya. Abin da ya sa suka gagara shiga jikin yaron nan Muhammad saboda ibadar da yake yawan yi ne, shi ya sa a duk lokacin da sarauniya za ta gan shi ba dai a jikin Muhammad ba, yana zuwar mata da siffar Muhammad ɗin, saɓanin Yarima da ɗan uwanmu na jikinsa yake kwance kane-kane a jikinsa. Yanzu idan na fita buƙatar ta ta biya kenan? Da sauri Malam ya ce tabbas ta buƙatar ka ta biya kenan. Da sauri Malam ya ce tabbas ta biya, don haka ka yi gaggawar fita. Kyauta ta sauke ajiyar zuciya ta ce shi kenan zan fita. Amma duk abin da za ku gani a cikin daular nan ku yi kuka da kanku. Saboda ɓacin rai a zafafa malam ya katse shi, duk abin da za ka aikata a shirye nake a kanka. Wata iriyar doguwa amma Kyauta ta yi tun ba ta gama ba ta faɗi gefe ya rau. Duk da ya san Shakundum matsawa ya yi daga jikin Kyauta, ya ji daɗin hakan don akwai waɗansu abubuwa da ya ƙudurta zai yi don ya lura babban yaƙi ne a gabansa. Muhammad na zaune a gefe yana kallon duk abin da yake faruwa, lokaci ɗaya tausayinta ya kama shi don baya manta lokacin da take zuwa tana yi masa magiya a matsayin shi ne Usaini. Kallonta ya cike da jimami ya ji malam ya ce ya ɗauke ta ya kai ta cikin gida, bai Musa ba ya ɗauke ta a kafaɗa ya wuce da ita, zuciyarsa a dagule ya rasa abin da yake damun shi. Ɗakin da aka ba wa Batula a nan ya saka ta, kasancewar lokacin Kandala na tsakar gida. Ko da ta ga giftawar Muhammad ta so ganin fuskar wacce yake ɗauke da ita, sai dai bata gani sosai ba. A zuciyarta take mamakin abin da yake damunta don ciwon Yarima dama ya karaɗe ko'ina kamar yadda malam ya gaya masa. Yana kai Kyauta ya dawo wajensa yana jiran umarninsa. Malam ya dubi Muhammad ya ce, Muhammadu, wannan babban aiki ne a gabanmu wanda nake fatan Allah ya ba mu nasara a kan shi. Muhammad ya dubi malam cike da neman ƙarin bayani. Malam ya ci gaba da cewa al'ummar cikin daular nan suna cikin dukununin duhun jahilci sai an ɗaura ɗan ba kafin a ƙwato su daga ciki. Don haka na yanke shawarar mu haɗa kai mu jawo su jikinmu kuma mu faɗakar da su ko Allah zai sa akwai masu rabo a ciki. Muhammad ya gyaɗa kai ya furta, tabbas wannan yanki suna cikin ɓata mabayyani, ko iya kafircin ka cire idan ka duba yadda suke mu'amala kamar dabbobi, abin ya ƙazanta a wannan daular fa. Wai da ranar jin daɗi gare su da za Haɗu suna zinace-zinace a fili kamar karnuka, yara da manya. Wannan wace irin masifa ce? Muhammad ya ƙarasa maganar cike da takaici. Malam ya ja guntun tsaki haɗe da faɗin, jahilcin kenan. Ka san dai in dai aka ce maka mutum ba shi da tauhidi sai abin da Allah ya yi. Yanzu dai za mu fara wannan jihadin daga yau insha Allah, don ka san da zafi-zafi akan daki ƙarfe. Malam ya jima yana nusar da Muhammad dabaru da yadda ya kamata su ja hankulan mutanen cikin daular, don ya lura sai sun bi a sannu. Da farko sun fara nusar da su shakundum da suka riƙa a matsayin abar bauta ba komai ba ce kafin su fara ɗaga musu foundation da zai ankarar da su girman Ubangiji da matsayinsa. Daga nan cikin fadar kai tsaye cikin gidan Sarki Damina suka wuce, wanda aka kai su Yarima don su huta kafin yamma ta yi su fara wa'azantar da su. A hankali Yarima ya ware idanuwansa tar a kan Batula da ke gefen shi, ƙura mata idanu yana kallo, haka ita ma ta kafe shi da kallo tana yi masa kallon tausayi. A hankali ya yunƙura zai tashi zaune, Muhammad da ke gefensa ya taimaka mashi. Ya jima yana kallon Muhammad sannan ya fara buɗe baki a hankali yana magana ba tare da sun fahimci abin da yake faɗa ba. Muhammad ne ya kai kunnensa saitin bakinsa ya ji yana cewa ruwa, da sauri ya ɗauka ya miƙa mishi ya fara sha. Kaɗan ya sha ya ajiye sauran ya jingina da jikin Muhammad, don a wannan lokacin ba shi da kuzarin da zai wurga musu tambayoyin da ke ƙunshe a zuciyarsa. Motsin da suka ji a bayansu ya sa suka waiga a tare, Kyauta suka gani a tsaye tana murza fuska. Murmushi Batula ta sakar mata ta furta, Kyauta daga Allah, an tashi. Ita ma murmushi ta mayar mata amma tana kai kallonta wajen Yarima ta haɗe fuska don ta tabbata ba gizo idanuwanta suke yi mata ba. Babu ko tantama duk yanayin da Yarima ya koma kamanninsa ba za su gushe mata ba. Da hannu ta nuna shi bakinta na rawa ta ce, wallahi shi ne. Muhammad sarai ya fahimci inda maganar ta ta sa gaba, ya miƙe zuwa wajen ta ya furta, eh shi ne, amma ina so ki sa wa kanki nutsuwa, kin ga halin da yake ciki dai. Taɓe baki ta yi tana hararar Muhammad za ta yi magana kuma haka kawai ta ji kunyar Batula ta kama ta, don ta tabbata idan ta faɗi waɗansu munanan kalamai a kan Yarima za ta iya jin ba daɗi. Daga can gefe ta ji an furta Kyautata, wani irin yartaji don ta tabbata a bakin mutum ɗaya take jin irin wannan sunan, wato Kandala. Ɗaga kan da za ta yi ta ganta a tsaye ɗauke da tsohon ciki, wani irin ras gabanta ta ji ya yi, ƙirjinta ya buga, take jikinta ya hau rawa tana faɗin, Kandala ta ke ce, dama kina gidan nan, wannan cikin waye ya miki, ko kin yi aure ne? A lokaci ɗaya ta auno mata waɗannan tambayoyin, idanun Kandala ya ciko da ƙwalla, jiki a sanye ta ƙarasa wajen Kyauta ta rungume, sai kawai ta fashe da kuka. Kyauta na ganin haka jikinta ya ci gaba da rawa, ita ma hawaye na bin fuskarta. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bissalamu, kwana lafiya.